Wato na fara sauraren waɗannan tambayoyi na Sardaunan Maula. Wato sai dai in saurare su da haƙuri. Ban taɓa jin ɓata Ƙur'ani irin wannan ba. Ka san ni ban da haƙurin jin ɓanna. A ƙa'ida in ina sauraren karatu mutum da na ji yana ɓata Ƙur'ani, wala ban iya sauraren shi.
Gaskiya ne.
To amma wannan ya zama man dole kuma sai na saurara saboda ina so in bada amsa. Kai ya zama ban san abin da ya ce ba. Ɓarnoni ne kawai duk ayar jeja da shi da mai jan bakin za su yi ma ayar raga-raga.
Subhanallah.
Kuma mutanen wurin ba su ganewa, shi ma bai ganewa, mai jan bakin bai ganewa. Bari in ba ku misalai ko da guda uku ne.
Na'am.
Cikin wa'azuzzukan da na fara saurare. Na farko, Allah ma saurari aya ta cikin Suratul Furqan. Suratul Furqan sura ta 22 aya ta 33. Aya ta 32 ce, saurara ka ji. Muna tare? Ku saurari aya.
Ɗan Kala Kato ya tambaya ta 98. Alaramma, je ka cikin Suratul Furqan. Kafirai sun yi wata tambaya, me yasa ba a saukar da Qur'ani gaba ɗayan shi ba?
وقالوا لولا نزل وقالوا لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Kafirai ne suke yin tambaya.
Da ya ce kafirai ne suke yin tambaya. Arashi.
Arashi.
Arashi ne, jai kafirai ne suke yin tambaya. Eh, tabbas kafirai ne ga yanan suna ma manzo Allah, suna tambaya dangane da manzo Allah. To abin da nake mamaki shine, don Allah ina so ku je ku diba wannan aya cikin Suratul Furqan. Ko da ba kai karatu ka haddace Qur'ani ba, ɗauko Qur'ani sai ka buɗo, sai ka diba wannan aya. Ita ayan nan cikin Suratul Furqan sura ta 25 aya ta 32. Asalin aya ta Qur'ani ta ce wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida.
Haka.
Kaji, wa qala allazina kafaru, farko tukun wa qala din aka balle ta babu ita.
Qalu.
An dai kawo wata qalu a wurin. Allazina kafaru din ita kuma aka cire ta, da allazina da kafaru din duka an cire shi. Sannan kuma haza ya kawo wurin, sannan kuma ya cire alaihi. Ya cire wannan alaihin. Sannan kuma abubuwan da ya kakkara ya karo wa ƙalu, sannan kuma ya karo haza duk a cikin aya.
Gare ku.
Aya fa gajera ga ta nan, wa qala allazina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Kuma na farko shi mai jan bakin ya ja a haka, shi kuma mai fassara ya habbin shi suka rera tare, sannan mutanen wurin kuma duka suka yi kabbara a matsayin an yadda haka take. Sannan mai postin shi ma ya ɗauko ya posta ta haka, ya yadda haka take. Eh? Kuma abun mamaki yanzu wannan aya in abu wajen fassara ne kawai da ka ce ba haka suka fassara ta, fassarar ba daidai bane, sai su yi mirsisi su ce wallahi haka fassara take. To abin da nake so yanzu, tun da shi Qur'ani a rubuce ne, don Allah a ɗauko Qur'ani a buɗa ku duba wannan aya ku ga shin yadda suke jan ayoyin nan haka ne?
Ba haka bane.
Shi ai Qur'ani da bagardama ne tunda akwai shi rubuce. To a ɗauko Qur'ani na ko ina, ba ni na zo da Qur'ani ba balle ku ce na mu gyara shi muka yi. Muka rubuta abin da muke so. Kowa ya ɗauko Qur'anin gidan shi a diba ayoyin da suke karanta, za ga ba haka bane.
Gaskiya ne.
To tambayoyin gaba ɗaya haka suke. Duk wani, ni ba wai tsinuwa da zagi da ashar da ke cikin abin ke damuna ba, a'a, ɓata ayoyin Qur'ani, zagi wannan na saba ji.
Ƙwarai ku.
Dan na tabbata tambaya dubun nan, tambaya 100 ɗin nan zagin ya kai 1000. To amma ba wannan ke damuna ba, yadda ake karya ayoyi. Kaji misali na ɗaya ko? Mu je wani misalin cikin ayoyin Qur'ani da suka ja. Da haka suka yi tambayoyin nan har suka kare su. Wannan kenan. To Allah ma bari mu ce tambaya ta gaba.
A wata aya ta Suratul Qasas sai Allah ce fa in lam yastajibu lakum, idan kuka kira su ba su ansa ba, ko kira su zuwa ga addinin gaskiya suka ƙi karɓawa, fa'alamu, to ku sani annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son zuciyarsu.
Allah ma
Ka ce ya zo musulunta, ya ƙi musulunta, kar ka tada hankali ka. Me yake bi? Son zuciyar shi.
Kaji ɓangaren ƙara to bai bata nan saboda sharri ne. Aye fa kaji ita abinda aya take cewa ta Suratul Qasasi, Ce maka tai fa illam yastajibu laka fa alamanna ma yattabi'una ahwa'ahum.
Gaskiya ne.
To kawai sai je ya kwaso wata aya da ke cikin suratul Hud, can suratul Hudin can ma ya lankwasa waccan aya ya karya ta, waccan wanda ta ce fa illam yastajibu lakum fa alamu annama unzila bi ilmi llahi wa alla ilaha illallah wa alla ilaha illa hu fa hal antum muslimun.
Kwarai kuwa.
Shine ya haɗa da waccan aya da wannan ya karairaya su kawai ya kwaɗo ya fassara a haka. Waccan ta cikin suratul Hud wanda ce fa illam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa alla ilaha illa hu ko to sai ya haɗe ta da ta suratul Qasas, kowace kuma yadda ya mata targaɗe, wata ya mata kariya, wata ya mata gocewar kashi, haka yesu.
Kuma raddi ne.
Kuma nan raddi ne ke yana tambayoyi, amma ya ce kafirai da ke bi ke tambaya. To mu ci gaba, sai wata aye, misali uku ne zan bada. Duk tambayoyin haka suka yi su. To mu je suratul Mumtahana.
كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة.
To Allah.
تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم.
Alaramma, yanzu a wannan wuri suratul Mumtahana wal bagaba ila yawmil qiyama.
Dole.
Haɗowa ya can da suratul Ma'ida, ayoyin nan guda biyu, ta 14 da ta 64, ya haɗa ya gaure sai ya mutse nan ma, kuma kowace ya mata raga-raga. Kuma nan an canza wani alaramman ne, ba wancan bane, amma duk cikinsu ba na zaɓe. To a haka yi waɗannan tambayoyin. Amma da Allah abin da nake so, ita ma wannan aya, je ka suratul Mumtahana. Idan ka je suratul Mumtahana, sura ce ta 60, sai ka diba tun daga aya ta 4 kawai, nan zaka samu magana kad kana lakum iswatun, nan ne aya ta Ita kuma waccan aya ta suratul Qasas, sura ce ta 28, aya ta 50 daidai, nan zaka samu fa illam yastajibu laka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To yanzu wai wanda suke ragargaza ayoyi haka, wai su ne za su ce ba kaza cikin Qur'ani? Ina son duk ayoyin da suke jaɗin, don Allah ka ɗauko ka duba ayoyin kai da kanka ka gani. To da kaga sun ma wannan, to haka ma fasarai.
Walam tahidu biha.
Eh, bal kazzabu bima lam yuhidu bi ilmihi Walamma ya'tihim tawilu.
walamma yatihim.